So makasudi dai shine duba da kyakkyawar fahimta da soyayya da a tsakanina da Zanna, da kuma ƙarancin kulawa da motsa siyasa da yake faruwa ga halin wannan lokaci a gidan Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda wa'yansu gidajen siyasa na sha gani babu irin wannan jin ƙai. Domin so da yawa za ka ga mahiyancin 'yan siyasan mu abinda suke kallo, ka je ka yi karatu ko ka kawo takardarka a sama ma aiki. To shi abin da aka fahimta ta gidan siyasa, kana da kowa, kana da wanda bai yi karatu ba, kana da wanda manomi ne, kana da wanda makiyayi ne, kana da ɗan boko. So ka taimaki kowa ta fannin inda yake, shine za ka taimaki rayuwar shi. To Zanna ya buɗe hannun shi na alkhairi, ya taimaki 'yan kasuwa akan kasuwancinsu, ya taimaki 'yan makaranta, kowa ya sani. Kunan baya bayan nan ya biya ma ɗalibai nan FUG masu ɗimbin yawa waɗanda ba zan iya faɗa ma adadin su yanzu ba, na su ci gaba da karatunsu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Ibrahim Samaru, Sardaunan Samaru, a memba daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Gusau Local Government a Tudun Wada Ward.
A yawanci ko in ce wannan shine karon farko da ka bakunci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, a wanda mukan tattauna da mutane mabambanta, wasu malaman addini, wasu 'yan siyasa, wasu kuma mutane 'yan gwagwarmaya, wasu kuma mata da dai sauran ƙoƙarin a ƙila abin da shafi rayuwar al'umma. Za mu so mu san kai da wacce waina ka zo da ita a wannan gidan TV namu.
To, alhamdulillahi, makasudin zuwa na wannan gidan TV mai albarka domin in tattauna akan abubuwa daga faruwa na siyasa a wannan lokaci. Alhamdulillahi, jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta yi muna duk abin da ya kamata, kuma shi yasa duk lokacin da mun ga ya dace mu 'ya'yanta ƙanana mu ba da shawarwari, ko in mun ga wasu abubuwa suna faruwa waɗanda ya kamata mu ce wani abu, za mu yi ƙoƙarin bin hanyoyin da shugabanninmu za su iya ji domin mu isar da saƙo. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani ko al'umma suka sani, zamana a ƙarƙashin jam'iyyar APC, abubuwa da yawa sun faru kaina na ci gaba. Duk wanda ya sani a jam'iyyar APC ya sani ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON. Ina tafiya jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shi. A ta ƙarƙashin jagorancin shi, tun lokacin da Allah ya kawo ibtila'i na G8, na yi mishi jagoranci na Gusau Local Government har kawowa inda mun kai sulhu da jagora Abdulaziz Yari, ya rusa wannan structure tashi domin a game a yi tahiya bai ɗaya. Bayan haka, Allah cikin iyawarsa ya samu ƙara haɗewa da mai girma minista na yanzu, a Dr. Bello Muhammad Matawalle, lokacin yana gwamna. Ƙarƙashin wannan jam'iyya Allah albarkace ni da zama special advisor na gwamna. Daga cikin abin da na amfana da wannan tafiya ta APC, kuma cikin yawa Allah, mai girma gwamna ya taɓa tura mu exercise aikin Saudiya domin mu wakilci alhazai, shine kwamitin Amirul Hajj, wanda mun gudanar da wannan aiki. Alhamdulillahi, mun je mun isar da wakilci na gwamnati. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da jam'iyyar APC ta yi ma a matsayin na ɗanɗanta ƙarami.
A jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kamar yadda ka faɗa cewa kana ɓangaren a Kabiru Garba Marafa.
Na'am.
To yanzu wani matsayi ake ciki?
To, alhamdulillahi, matsayin da ake ciki yanzu, masoya da 'yan uwa da abokan arziki suna ganin wasu abubuwa daga faruwa na tafiya ta APC. Misali, Honorable Zanna Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu masoyina ne tun kafin wannan lokaci. Honorable Zanna wakili ne na Bungudu da Maru, bai shahi Gusau da Tsafe ba. Yanzu cikin iyawa Allah ya faɗaɗa siyasar shi dukkan jihar Zamfara, domin hali irin nashi na son jinƙan al'umma da tausaya musu. So daga cikin al'adata ta siyasa, yana daga cikin soyayya ta ga duk wanda na ga yana son al'umma kuma yana kyautata musu. Wannan yana daga cikin abin da ka bani mamaki ga mafi yawancin 'yan siyasan mu. Lokacin da duk wani ɗan siyasa ya je jimƙo alkhairi domin ya taimaki al'umma, sai ka ji ana ce ce kuce a kai, wanda ni wannan abu ina kyamar shi. Misali, Allah ya taimake mu ko ya azurta mu da jagora Abdulaziz Yari. Lokaci bayan lokaci yakan zo da abubuwan alkhairi domin ya isar da shi ga al'umma, domin su ji sauƙin raɗaɗin rayuwa. Allah ya jarabce mu da iftila'in rayuwa a jihar Zamfara. Mutanen ƙauyen mu an koro su, ba a iya noma nesa, mutane na cikin lalura, amma wasu siyasar su abin da suka kallo bai kamata a zo a 'yan ma al'umma abin da za su ci su sutura ba, wanda ni nau gani fa ba daidai ba ne. To wannan bawan Allah Abdulmalik Zannan Bungudu yana da irin wannan hali na kyautata ma al'umma, kuma na gani ya buɗe hannun shi na alkhairi faɗin jihar Zamfara gaba ɗaya na yana kyautata ma al'umma gida-gida, lungu-lungu. Ina iya tabbatar ma da na san mutanen da bai san su ba suna da lalura, an kira shi an gaya mai kuma ya taimake su. Ina da tabbacin akwai samari waɗanda ya taimaka da jari domin su su riƙa kansu su taimaki al'umma, wanda waɗansu gidajen siyasa na sha gani babu irin wannan jin ƙai, domin so da yawa za ka ga mahiyancin 'yan siyasan mu abinda suke kallo, ka je ka yi karatu ko ka kawo takardarka a sama ma aiki. To shi abin da aka fahimta ta gidan siyasa, kana da kowa, kana da wanda bai yi karatu ba, kana da wanda manomi ne, kana da wanda makiyayi ne, kana da ɗan boko. So ka taimaki kowa ta fannin inda yake, shine za ka taimaki rayuwar shi. To Zanna ya buɗe hannun shi na alkhairi, ya taimaki 'yan kasuwa akan kasuwancinsu, ya taimaki 'yan makaranta, kowa ya sani. Ko nan baya bayan nan ya biya ma ɗalibai nan FUG masu ɗimbin yawa waɗanda ba zan iya faɗa ma adadin su yanzu ba, na su ci gaba da karatunsu da sauran al'umma. Zanna yana daga cikin abin da ya burge ni da tahe shi, duk cikin ibtila'in da ake, Zanna zai zo ya sauka garin Gusau ko Bungudu ko Maru ko other local government, ya hau boza ya shiga har ƙauye, ya je ya jajanta ma, ya tausaya ma kuma ya taimake ka. To wannan yana daga cikin abin da ya burge ni da harkar Zanna. Na yi tunanin kyakkyawar fahimta da a tsakanina da shi da soyayya, domin Zanna masoyina ne. Tun kayan a kawo wannan lokaci, Zanna har masana'antar mu yana zuwa a zauna a yi zumunci, ya tashi ya tafi. To wannan lokaci ne na ga ya dace in zo in goya mashi baya akan tafiyar shi, gwargwadon abin da Allah ya yassare man na harkar siyasa da Allah ya kaddare ni ciki.
A ganin cewa a kusan idan ma za a auna a gidan siyasa, za a ce Marafa yana gaban Zanna. Me ya ƙarfafa maka gwiwa?
To,
tahiyar Marafa ka koma ta Zanna.
Alhamdulillahi, ina godiya sosai ga Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, domin ya tarbiyyantar da ni a gidan siyasa. A ƙarƙashin shi na tashi, a ƙarƙashin shi na koyi siyasa har aka san ni a garin Gusau, Zamfara gaba ɗaya. A shi Allah shi da zamani, kuma kamar yadda mai gidana Marafa ya sha faɗa, gidan shi a buɗe yake. Duk lokacin da ka ga akwai inda kaka iya zuwa ka taka wata rawa, to ƙofa a buɗe take. Ko last meeting da muka yi da shi Kaduna ya faɗi wannan, ina fatan ka fahimce ni. Ya faɗi wannan cewa duk wanda ya ga akwai inda zai iya zuwa ya taka wata rawa, to ƙofa a buɗe take. Wannan shi yasa ni ga ya dace wannan gabar in je in taya Zanna ko in goyi bayan Zanna da ni da duk masoyana, domin ganin alkhairukan da Zanna ka yi Sun shiga lungu da saƙo, kuma magoya bayan mu sun amfana da wannan shirin.
In na fahimci ka kenan, shi Sanata Marafa ya buɗe ƙofa na yara ne su bashi.
Ba shi ba ne.
To, a matsayin ɗan siyasa, yawanci 'yan siyasa suka riƙe yaransu suna masu hidima, kuma baya da za a su wasu, amma kuma shi kamar da ka faɗa cewa yakan faɗi cewa duk in mutum yana da wani wuri inda kamata je sun sunu ko ya ci gaba da rayuwa, ya buɗe mai ƙofa ya tafi. Alama kenan na bai ɗauka ku.
No, ba shi ba ne wannan. Shi wato abin da na fahimta ga harkar Distinguished Sanata Marafa, shi ba zai so ya cilasta ka ka yi abin da ba za ka yi ba. Don ni makasudin yin wannan magana har in zo in tattauna da wannan kafa mai albarka, domin in sanar da al'umma. Ba na so in yi abu a ɓoye, ba na son a ga kamar na ci amanar waccan tafiya. Kamar yadda Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ba shi ya kira ni ba ya ce zo ka yi tafiya ta. Ni sallama gidan shi na ce na zo in yi siyasar ka saboda aƙidar ka da ra'ayinka yana birge ni. Ya yi maraba da ni kuma muka ci gaba ta tafiya har ci gaban da ya samu gare ni na duk siyasa a gidan shi. Wannan shi yasa ni gaba ta zo wanda zan sauke wannan amana, kuma gwargwado alhamdulillah, ba alfahari ba, amanar da ya azamin tun daga wancan lokaci har kawowa yanzu, ba alfahari ba kuma ba na tsarkake kaina ba, gwargwado na kamanta, gwargwado na kamanta, kuma Allah ya gwada min na sauke, kuma zan ɗauki wata. Kuma insha Allah ina ba da tabbaci ga al'ummar jihar Zamfara da al'ummar garin Gusau, yadda kun san na riƙe amana a gidan Marafa, akwai lokuta waɗanda gaba ce ta a ka je ka samu kuɗi wani wuri domin ka bashi, mun riƙe wannan amana. Akwai lokutan da ya ka damƙa amana shi mu ba mutane, gwargwado mun iyayenmu. To in Allah ya yarda wannan tafiyan ma zan yi fiye da haka.
A yawanci duka ga ɗan siyasa kila ya bar nan wurin ya koma nan wurin, to akwai kila wani abu da ya bashi sha'awa ko kuma ya burge shi, wanda Zannan Bungudu matashi kusa in ce dai a kusan ba za a kira shi cikin ƙarshen manya-manyan jigajigan 'yan siyasa a jihar Zamfara ba, sai dai waɗanda an ka fara haɗa kafaɗa da su ba. Shi kuma Sanata Marafa kusan zan cewa yana bugun ƙirji a matsayin jigo babba wanda in za a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu Zamfara dole sai an sa shi. To kai a matsayin ka na daga cikin manyan yara ne wanda kusa in ce wanda kuma kai kusan an riƙe da ƙaramar hukumar mulkin Gusau baki ɗaya lokacin da ya yi nashi ɓangare, me ya ja ra'ayinka na ka bar wannan tafiya da kuma girman da kake da shi a wannan gida ka koma wancan gida?
So makasudi dai shine duba da kyakkyawar fahimta da soyayya da a tsakanina da Zanna, da kuma ƙarancin kulawa da motsa siyasa da yake faruwa ga halin wannan lokaci a gidan Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa.
Kenan shi ja ra'ayinka na ka ta To yanzu da ka zo ita gidan siyasar Zannan Bungudu, wani ƙoƙari za ka yi na ganin cewa kila irin jajircewar da ka yi can lokacin da kana gidan Marafa ka yi sama gare ta domin ganin cewa a kila an gudu tare an tsira tare?
To alhamdulillahi, kamar yadda al'umma suka sani, alhamdulillah, ba alfahari ba, muna da kyakkyawar fahimta da al'umma kuma suna yi mana uzuri. To in Allah ya yarda, domin mutane na faɗa in jagoranci ya yi kyau baya za ta yi kyau. Ina ba al'umma tabbaci in Allah ya yarda, kamar yadda na fahimci tafiyar Zanna, al'umma za su ji daɗi kuma za su samu taimako daga gare shi. Kuma in Allah ya yarda al'umma za su samu abin da suka so
A A ganin cewa dukkanin ɗan siyasa, musamman ire-iren kuwa da kuma taɓa jagorantar ƙaramar hukumar mulki sun kutukun, musamman irin ta Gusau, dole akwai magoya baya, akwai kuma abokan siyasa da ko sukan yi siyasa ta gidan, ko in ce sun yi siyasa Sanata Kabir Garba Marafa ne saboda kaya.
ga manuhohinsu na siyasa.
Shin wannan tafiya ta koma gidan Zannan Bungudu, kai ɗaya ka yi ta ko kuma tare da suwa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, dukkan ɗan siyasa yana da masoya, kuma yana da masu yin siyasa don shi, yana da magoya baya. Ban yanke wannan shawara ba sai da goyon baya da shawara ta dukkanin masu min fatan alheri da masu yin siyasa saboda ni, domin mu karkata akalanmu zuwa gidan Zanna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.